To, rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a masu sauraro ma kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Ahmad Imam Bauchi, wanda zai zo da karatunsa cikin Lalau kan kadiyar Lawal Triumph. A zance ne da ake ciki har wa yau, alhamdulillahi, da ake tattaunawa, zaka ga jama'a da yawa ko kawo irin na zance wanda a da lokacin da Sheikh Abdul Jabbar ya aka ce yayi a kai ne tarika Izala, Shi'a, bai ba Kadiriya, a wasunsu aka haɗu aka nuna cewa abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Yau yana ba aka samu Idris shi ma ya yi irin ababa haka, amma wasu daga Izala suka mara masa ba. To bayan haka kuma she yanzu gashi nan an samu na shi Malam Lawan Triumph, wayanda wasu sun suke nuna ba ne akan wasu kuma wai daidai ne ba, kuma wasu kuma wasu ne su larabi na akan abin da ya faɗa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala ya Maulana Shek.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki Zaki, sannun mu iwar haka. Dukkan waɗanda suke sauraron mu a daidai wannan gabar, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullahi ta'ala.
To, ban sani ba, na ji kamar maganar yana yankewa ko kuma yana shiga?
A maganar kana shiga.
To, alhamdulillah. To, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, bayan haka ƴan uwa musulmai waɗanda muke tare da ku a daidai wannan gabar, a daidai wannan lokaci, ina jaddada sallama zuwa gare ku. Mun sake dawowa a game da abun da ya shafi wannan ƙadiyya ta Malam Lawal Triumph, wanda zantuka ne wanda ya sake su, wanda a cikin waɗannan zantuka da ya sake su akwai wani gaba, akwai wasu jumloli da aka ji ya yi amfani da su wajen kwatanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da waɗansu halittu wanda zan iya cewa dabbobi ne ma. Wato abin da nake nufi a nan shine kwatantawar ba fiska kai tsaye na cewa shi annabi kamar su ba, amma dai ya ɗauko wata sifa da ake kallon manzon Allah da ita, kuma wannan sifa sifa ce wacce take mai kyau. Ko da yau a wajen ka sifar nan ba tabbatacciya ba ce, ko kana gani bata tabbata ba, to abun da zaka kalla kawai sifar kyakkyawa ce ko mummuna. Idan wannan sifa wacce take kyakkyawa ce aka jingina ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ina gani bai kamata a ce ma mutum ya yi faɗa da ita ba, tun da dama manzon Allah ya cancanci waɗannan sifofi waɗanda suke kyawawa ɗin. Kuma shi yasa wancan sati da na ɗauko batu na ce to sifofin dama wanda ya ambace su ya ambaci kwalli, sannan kuma ya ambaci abin da ya shafi haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shayi, ma'ana dai wato waɗannan sifofi shi bai yadda da su ba. To bai yadda da sunan ba saboda ganin waɗannan riwayoyi da aka samu akan haka wato ba su inganta ba, musamman wato in an ce in na ce riwayoyi ina batu akan abin da ya shafi cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mahtunan masrura, cewa an haife shi da wannan shayi kuma da yankakken cibi. To idan muka ɗauki batun kwalli kuma kamar yadda nake faɗa, idan muka koma a ɓangaren littattafai na sira, ina nufin tarihin ma'aiki, ana bijiro da waɗannan kalmomi da waɗansu da suka yi rubuce-rubuce na alkhasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kai tsaye ba za mu iya cewa hadisi kai tsaye a za mu kawo wanda ya tabbata ko inganta a kai kai tsaye ba, amma dai akan abin da shafi mahtunan, kamar yadda akwai hadisai da yawa da suka yi batu akan abin da ya shafi cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shayi. Kuma wato tun farko mun yi batu, mutane da yawa ban san yadda suke fahimta idan an ce hadisi da'ifi. Kafin mu zo kan wasu zantukan da za a ga topic ɗin na rubuta a game da shi a shugaban Izala na ɓangaren Jos, wato ina nufin shugaban Izala na ɓangaren Kaduna, a Sheikh Bala Lau yayi. To kafin in zo kan clip ɗin da nake so in danna shi, zan yi tsokaci, takaitacciyar tsokaci. Mutane idan an ce hadisi da'ifi, ban san me suke ɗaukan hadisi da'ifi ba.
Ya kamata idan za su yi ta'arifin hadisi da'ifi su kuma su yi ta'arifin sa yadda malamai suka yi batu. Duk lokacin da za su zo su tattauna akan hadisi da'ifi, kaga za su yi batu akan ta'arifin sa, sannan za su yi batu akan kasuwar shi hadisi da'ifi din, sannan za su yi batu akan cewa hadisi da'ifi a babin alfada'il wajen aiki da shi, yadda su malamai suka kasu wajen karɓan hadisi da'ifi a babin alfada'il ko at-targhib ko at-tarhib ko wani abu makamancin haka, wanda insha Allah yana da kyau mutane su fahimci wannan gabar. So saboda haka a daidai wannan gabar, a babin cewa hadisi da'ifi a babin alfada'il, lallai aiki da wannan hadisi a wannan babi malamai sun yi batutuwa kashi uku. Akwai waɗanda suke ganin hadisi da'ifi a babin alfada'il ana aiki da shi mutlak, kai tsaye ana aiki da shi, wato babu wani ƙaidi. Akwai kuma waɗanda suna ganin cewa ana aiki da shi idan akwai sharuɗa, ma'ana hadisi da'ifi a babin alfada'il ana aiki da shi bisa sharuɗa. Sannan akwai waɗanda suke gani kwata-kwata ba za a yi aiki ma da hadisi da'ifi la fil ahkam wala fil fada'il. A wajen fada'il din ba za a yi aiki da shi ba, haka a hukunce hukunce ba za a yi aiki da shi ba. Su sun sake magana gaba ɗaya. To ya kamata idan mutum zai tauna wannan mas'ala to ya tauna ta yadda malamai suka tauna wannan mas'ala a babin ilimi. To sai ya zamana misali waɗanda suke kawo abin da ya shafi sira, tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suna aiki da waɗannan hadisai da yawa waɗanda suke da ifai, kuma malamai da yawa sun yi aiki da hadisai da ifai a ɓangaren abin da ya shafi su alfada'il ɗin. Akwai malamai rututu irin su Sufyanu Thauri, irin su su kansu, irin su Al-Hafiz Ibn Hajar ɗin, irin su Al-Imam Nawawi, irin su abin da ya shafi, wato ina nufin Yahya ibn Mu'in, duk da na ga wa'insu suna ƙoƙari su jingina wa Yahya ibn Mu'in cewa bai yadda da wannan ba, amma dai jingina masa cewa bai yadda da hakan ba, ayyukansa yana tabbatar da yana aiki da hadisi da'ifi. Haka nan irin su Ibn al-Arabi, wanda shi ma an danganta masa cewa bai yadda da haka ba, amma kuma wannan zance duka bai tabbata ba. Wanda idan muka zo muka samu cikakkun lokuta insha Allah za mu zo mu warware abun ɗaya bayan ɗaya, muna ba da misalai ne kawai sarki zaki. Amma dai abun da kawai nake so duniya ta fahimta, akwai dai duk yanda mutum zai fito ya san dai akwai waɗanda sun tafi akan cewa hadisai da ifai a babin alfada'il ana wato aiki da su ko ana hukunci da su, ana amfani da su. Saboda haka ko ta ina mutum zai fito ya san akwai wannan magana. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a dama menene abun tuhumar a dangane da abun da ya shafi zantukar da shi Malam Lawal yayi? Menene abun tuhumar? Tuhumar ita ce waɗannan kalmomi da ya amfani da su lokacin da aka ya samu an samu waɗanda suka yadda da cewa waɗannan sifofin annabi yana tare da su. Misali a ce kwalli, misali a ce an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shayi, ko an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalli. To akwai waɗanda sun yarda da waɗannan sifofi. To ko da a wajenka ka kaddara cewa ka ce kwalli ba a samu wata riwaya da ta faɗi haka wanda za a ce ta kuɓuta, ko misali ka faɗi haka. To a malaman tarihi akwai wanda suke kawo haka. To idan an samu waɗanda suka kawo haka, lokacin da zaka zo ka kore hakan, da meye ka kore? Misali in wani ya zo ya ce akwai kaza tattare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to idan zaka zo ka kore wannan abun ya zama ya koru, ya kamata a ji ka kawo hadisi da ya kore. Idan kai baka kawo hadisi da ya kore ba, to menene dalilin mai ƙarfi da ka riƙa wajen korewa? Kai ma bai wuce maganganunka ne kawai ba. To kuma ba dole kuma a hau kan maganganunka ba, matuƙar kai din ba hadisi ka kawo kan korewan ba. Wannan ita ce na farko. Sannan abu na biyu, idan muka koma ɓangaren wancan cewa an haife shi da wancan sifa kuma na cewa da shayi aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san akwai hadisai da yawa waɗanda maganganu ne guda uku, su ma in ababin ilimi ne yana da kyau mutum ya kawo duka maganganu guda uku. Waɗanda suna ganin cewa an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sifa ta shayi din, da waɗanda suna ganin cewa a'a ai mala'ika Jibrilu ne ya masa wannan, da waɗanda suna ganin cewa a'a baffansa ne a ranar 7 ga haihuwarsa ya masa wannan kaciya din. To duka kuma idan ka ɗauki wa'annan maganganu guda uku, da wanda shi kansa idan ka ɗauki Ibnul Qayyim wanda ya zo ya karkata a kai, wanda ita ce cewa baffansa ne a ranar 7 ga wata, shi kansa a cikin wannan hadisin ai akwai rauni. Shi yasa ma malamai duka suna hukunta cewa hadisan ai masu rauni ne, suna hukunta su a matsayin da'ifai ne. Shi wancan na farko din in sun ce da'ifai da'ifi ne, to haka na biyu din sun ce da'ifi, haka na ukun ma sun ce da'ifi. To amma dai idan muka koma za mu ga zantukan wasu kuma akan wancan din cewa wulida makhtunan masruran din, an samu wasu irin Diya'ul Maqdisi, waɗanda suna ganin cewa a'a, ya inganta, kamar yadda aka samu Mughlata a inda ya inganta wannan isnadi, tunda hadisin an same shi ta hanyar Abu Huraira, an samu hadisin ta hanyar Anas dan Malik, an samu hadisin ta hanyar wato baffansa Abbas, sannan kuma an samu hadisin ta hanyar shi baffan, ina nufin Abdullahi dan Abbas din shine Abbas. To kaga ga hanyar Abbas, ga hanyar Anas, ga hanyar Abu Huraira, ma'ana dai akwai hanyoyi guda huɗu. To muhallu shahid dai, ni ko abin da nake so in kawo mana shine al-Imam Hakim lokacin da yake cewa an samu tawaturi akan haka, duk da wasu suna ƙoƙari su jingina wa al-Imam Hakim yana nufin cewa mutawatiri kenan, tunda a cikin sharaɗi na mutawatiri dole a samu sihha. To don haka shi yasa aka samu wasu malamai da suke cewa a istilahin da al-Imam Hakim ya yi amfani da ita a nan akan tawatur ba yana nufin cewa mutawatiri kamar yadda aka san hukuncin mutawatiri, wanda za a samu ruwayar hadisi ta wajen sahabbai da yawa amma da sharaɗin akwai inganci a cikinsa, ba a wannan layin yake batu a kai ba. Yana batu ne kawai akan layin cewa a wannan hadisin mutawatiri ta fiskar wato yawaitan samunsa da shaharansa, wannan kawai ta wannan fiskar ne yake batu. To ala ayi halin dai mu je a matsayin ma duka musallamun cewa a'a, wannan hadisai da ifai ne. To sai wanda yake batun nan da ya zo sai ya ce kawai waɗannan hadisan da ifai ne, shi bai amunta da su, babu wani abu a cikin wannan. Kamar yadda na faɗa a wancan satin ma, Sarki Zaki, mutum ya zo ya ce hadisan nan maudu'ai ne, shi kwata-kwata bai yarda da su ba, babu wani abun batu waiwaye a cikin wannan. To muhallun niza ɗin ita ce, akwai wanda suka yadda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan sifofi aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su sun gamsu da haka, sun aminta da haka, saboda su a babin sira ake batu, kuma hadisai da ifai akwai inda ake amfani da su, kuma malaman duniya na musulunci sun tabbatar da haka ɗin, cewa hadisi da ifi ana aiki da shi a waɗannan fiskoki ɗin, har a ɓangaren abin da ya shafi sira da shauransu. Kuma balle ma abu ne da yake batu akan alfada'il, abin da ake kallon falala ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. So saboda haka tunda waɗannan sifofin ba munanan sifofi ba ne, ko a cikin mu muna amfani da waɗannan sifofi a fiska ta kwalliya ko magani, kamar in an ɗauki abin da ya shafi wannan kwalli ɗin. Idan muka ɗauki ɓangaren kuma cewa an haifi mutum da wannan kaciya, ana ganin shi wani abu ne wanda shi ma daraja ce, ko abu ne wanda yake manƙaba ne, wanda wasu suke korewa. Kamar yadda na gama Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yana ƙoƙarin ya nuna cewa to wannan ai naqisatun ne, wato a ce mutum an haife shi da kaciya kenan, kamar ya zo da naƙasa ta halitta kenan, kamar yadda wasu malamai suka yi wannan batu ɗin. To amma sai dai masu musu martani sun mayar musu martani, suka ce wannan a haƙƙin manzon Allah ne, tunda ana batu akan cewa wanda aka haife shi da wannan kaciya to ba za a samu wani abu na dauɗa ko a ƙazanta wanda zai makale a jikin loba ba, wanda dama wanda duk ake samun su da loba ɗin ana samun makalewan wannan dauɗa a jiki. To in an ce an haifi mutum da wannan sifa ta kaciya ko in ce shayi ɗin, to kaga ba za a samu wannan ba kenan. Kaga a babin tsarki ga manzon Allah kenan ake batu akai. Saboda haka wannan ita ce gabar. So saboda haka da Allah abun da nake so mutane su fahimta duka fa ba waɗannan abubuwa muke batu ba. Abin da muke batu, shi yasa Sarki Zaki, da Allah duk wanda zai buɗe waya ya ce ma zai yi magana akan wannan, kawai ina so ya shigo kan wannan abun da ake tuhuma ɗin. Abun da ake tuhuman nan shine me? Muna tuhumar an kawo siyaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wa'yansu sifofin da wa'yansu suna gani waɗannan sifofin abun darajawa ne a jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Sai wani sai ya kawo tumakai ma da ƴaƴan arna ma suna da wannan. To nan comparison ɗin da aka samu a nan shine abun tuhumar mu kawai. Kawo ƴaƴan arna da tumakan nan, wallahi iya ita ce ni abun da nake nema kenan, Sarki Zaki, bana buƙatan komai a bayan wannan. Waɗannan su ne abun da nake tuhuma. Ba muna tuhuma akan cewa hadisai da ifai ba ne, sam da ɗai babu tuhumar wannan. Ai malamai waɗanda na yadda da su da yawa, Sarki Zaki, wanda ni kaina na amunta da su kuma na yadda ina gamsuwa da abubuwan su akan abin da ya shafi lamarin addini, da yawa waɗanda sun raunanta waɗannan hadisan akwai su da yawa. To amma sai dai hadisi mai rauni a wajen su, yaya suka ɗauki hadisi mai rauni, a ina ne ake aiki da hadisi mai rauni da shauransu. Saboda haka duka wannan ba gabar da muke batu a kai ba, kawai mu muna batu akan wannan tsari da ya ɗauko ya kawo waɗannan batutuwa, bayan ya gama raunanta abin da zai raunanta, sai ya biyo da tumaki da ƴaƴan arna. Waye ya bi irin wannan sifa? Da ya biyo akan cewa akwai wanda ake haihuwarsu da haka, Ko yaran da ake haihuwarsu da haka, wannan babu wani wanda zai waiwaya, saboda zai iya samun hujja a cikin littattafai da maganganun malamai akai wanda zai iya kare kansa da waɗannan zantuka ɗin. Amma kawo waɗannan tumakai, yawa, kawo waɗannan tumakai yaya, wannan su ne the point. Shi yasa duk wanda zai shigo, Sarki Zaki, wallahi ba wanda zan bari ya sauka daga wannan abun da nake tuhuma. Sarki Zaki, duk wanda zai shigo akan wannan, to iya abun da ni nake nema kenan. Sannan na biyu, idan zai ƙoƙari kuma akwai kalmomi na cewa a cikin hadisin Ummu Haramin cewa kwarkwata, to in misali kalma ne ake nema da kalma, lokacin da ake case ɗin Malam Abdul Jabbar na faɗa, na ce da kalmomi ne aka kama shi. Saboda haka dole a kawo wannan kalmar, a kawo kalmar kwarkwata a cikin kuma hadisin Ummu Haramin, kar mutum ya tafi wani wuri daban. A cikin wannan hadisin zai kawo wannan kalmar kwarkwata, ko kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halaka. Irin waɗannan kalmomi da aka yi ta amfani da su duka, waɗannan su muke nema. Amma first farko abin da mutum zai fara kawo mun shine wannan jumla ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ka raunata wa'incan hadisan ka kore. Na'am, akwai malamai da yawa sun yi wannan wajen tabbata, wato rashin tabbatar da hadisan a matsayin ingantattu ne. To amma waye yayi wannan misali da Annabi da waɗannan ƴaƴan tumaka, ƴaƴan arna da tumakan? Iya point ɗin da nake nema, duk wanda zai sauko in zai kare wannan maganar sai ka bar shi yayi magana. Amma idan ba zai kare wannan maganar ba, kawai a tafi sai a riƙa ɗaukan mutane inda za mu tabbatar da ko za a samu wanda za su iya kare wannan maganar. Sarki Zaki, in mutum 1000 ne za su kira a yau a shafinka, mu kawai abun da nake nema wannan jumlar kawai nake nema, wanda zai shigo ya kare ta kawai ya kare ta. Duk ta inda mutum zai tafi ba wanda zai faɗi wani abu in banda wannan, kawai shine abun da zai kare mu. In ba zai kare wannan ba ya sauka, ba zan saurare shi ba, don ila shine abubuwan da muke tuhuma a kai. To Sarki Zaki, gaba ta ƙarshe, ka samu wannan kilif ɗin da malam, ina nufin shugaban, ina ji Izala na ɓangaren Jos, malam wannan yayi, mu ji wannan ɗin saboda in yi sharha akan waɗannan zantuka.
Don haka ina kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kar su sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce za ka kama malamin sunna saboda aƙidar da yake karantarwa, to babu inda za ka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shine duk ahlus sunna yake kai. In ko kace za ka ɗaure ahlus sunna, ai baka da gidan fursuna da za ka iya saka, ba a Kano ba, a Najeriya. Don haka kar ka ɓata wa kanka lokaci. Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani ahlus sunna yake kai akai. Saboda haka in kace zaka kama shi, to zaka kama duk ahlus sunna ka daure. Saboda haka zaka wahala kanka. Shi yasa
To lalle duniya idan suka saurari waɗannan zantuka na shi Malam Balalau, wallahi na yi mamaki yadda ya furta waɗannan zantuka a matsayinsa na shugaba, a matsayinsa na wanda ya kamata al'umma da yawa suna sauraron me zai faɗa akan abin da ya shafi wannan ƙadiyya. Farko ya kamata a matsayinsa na shugaba idan ya zo batu kan wannan abubuwa da suka faru ɗin, ya fara kawo girman manzon Allah, matsayin manzon Allah da darajar manzon Allah da kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya faɗi kuma taka tsantsan da ya kamata mutane su yi a game da abin da ya shafi janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma ya kalli menene ake tuhuma a game da abin da ya shafi shi Malam Lawal Triumph, menene abin da ake tuhuma a matsayinsa na shugaba. Ya fara kallon wannan tukuna, ya fara kallon girman manzon Allah, ya fara kallon matsayin manzon Allah kafin ya tafi zuwa ga wanda yake ce masa shi a ahlus sunna waye waye, saboda duk wanda zai kawo sunansa yana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma waɗannan abubuwa da ake batu da Allah, na ji ya yi ƙoƙari ya kawo cewa babu wani batun siyasa a cikin wannan al'amari. Wannan al'amari fa babu wani batun siyasa a ciki, saboda waɗanda suka kawo complain akan wannan ba wai 'yan siyasa ne suka haɗu suka kai wannan complain ɗin ba, a'a, daga cikin almajirai, ɗaliban ilimi, a masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda idan an faɗi wani abu na muni ko abun da bai dace a game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, hankulansu yake tashi, saboda su suka san ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ba 'yan siyasa ne suka kai wannan complaint ɗin ba, wannan damuwa ce ta al'umma baki ɗaya. To saboda haka ina gani kamar yayi amfani da kalmar siyasa a cikin al'amarin. Wallahi alal aƙalli a matsayinsa na shugaba ya kamata a zama ana adalci. Ba ni mantawa lokacin kes ɗin Sheikh Abdul Jabbar a baya, lokacin da ya faru mutane da yawa sun ce siyasa ne, amma shi kansa a lokacin ban ji ya fito ya ce siyasar ba ne. A lokacin kuma ya fito a matsayin cewa me aka yi, tare da cewa ma na ɓangaren Malam Abdul Jabbar, kamar yadda nake faɗa kullum, a babin korewa yake, yana korewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa'incan abubuwa.
Da shi kansa akwai abubuwa da yawa wanda na ji shi kansa Lawal Triumph tabbatar da su yake, kamar kwarkwata a je a bincika. Malam Abdul Jabbar ai korewa manzan Allah yake, amma shi ɓangaren Lawal Triumph yana tabbatarwa ne. To saboda haka yana da kyau ƴan uwa da Allah mu dawo a lokacin da kake cewa siyasa ne aka yi a nan ko ake ƙoƙari a yi a nan, to da wancan karo ma mun ji ka fito ka ce siyasa ne ake yi. Duk da dai alhamdulillah an samu wasu kaɗan daga ciki, in ba na manta ba Malam Idris Marigayi ai shi kansa ya zo ya tabbatar da wancan issue na Malam Abdul Jabbar din akwai siyasa a ciki. Alhamdulillah irin su Professor Ibrahim Makari, Allah ya saka musu da alheri, sun tabbatar da akwai siyasa a ciki. Wancan karo duka lokacin mu ma mun faɗa muka ce siyasa ne aka yi a wancan karo. Ai wancan ita ce ma asalin siyasa din. Wannan babu wani maganar siyasa a ciki. Wannan kamar yadda nake faɗa, shi yasa ma in kuka lura ‘yan uwa har a yanzu Malam Balalau da ya kamata in fahimci kamar yadda kake cewa kana tare da Lawal Triumph ko ku ahlus sunna gaba ɗaya kuna tare da Lawal Triumph akan waɗannan zantuka da kuka faɗa. Ni wannan batu da ka faɗa ma ban yadda da ita ba, bai tabbata cewa ahlus sunna gaba ɗaya suke tare da shi akan haka ba, ban yadda ba, saboda ai akwai Alkasim Hotoro. Alkasim Hotoro ko kun fidda shi daga cikin ahlus sunna, shi ya faɗa ya ce
Kuskure ne, ba dare ba ne giftawar suna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ya zanto a ambaci sunan dabba ko sunan kafiri, wanda wannan kuskure ne, ba dare ba ne. Wanda kuma shi dan uwa Lawan Abubakar hafizahullah na san shi, bawan Allah ne, mutumin kirki, ɗalibin ilimi mai
Yawwa, to Allah ya saka sarki zaki. To yanzu kai ka ce dukkan ku ahlus sunna gaba ɗaya kuna kan abun da ya faɗa. To gashi ya tabbata cewa ba dukkan ku ba, ko kuma Alkasim Hotoro yau kun fitar da shi daga cikin ahlus sunna saboda ya faɗi gaskiya. Ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya. A matsayinka na shugaba da kai ne ya kamata ma a same ka da irin waɗannan kalamai. Ya kamata ka kalli ɓangaren da aka yi na kuskure akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku tuna fa annabi. Na'am. Yawwa, ɓangaren izalan Jos ma alhamdulillah.
Da ya yi misali da ai dabbobi ma ana iya haihuwarsu da haka.
Ina ganin
To musalta abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin wannan misalin shi kuma kuskure ne. Adalcin wa'azi naka in yayi tuntuɓe faɗi gaskiya. Sheikh Lawal Abubakar Triumph, ƙadiyar da ta faru a majalisinsa. Duk wannan kace na can da ya taso kan abu ɗaya ne asalan. Lokacin da ya zo yana bayani, duk shekara masu maulidi in sun zo sai a riƙa faɗin wasu abubuwa da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan bayanai da ake yi, sai masu bayani sai suka yi bayani, e ko a nan za ku matso, kaga in ya miƙe nan zai tsare kyamara nan, in ku matso nan ku yi adjusting, malam kai ka dawo nan.
Na'am.
To alhamdulillah, to kaga duniya ta shaida a yanzu ya ce su ahlus sunna gaba ɗaya sun haɗu akan waɗannan zantuka da shi Malam Lawal Triumph ya faɗa. To yanzu duniya ta shaida a sai ba dukkan ahlus sunna ne suka haɗu a kai ba. Ga waɗanda suke da adalci kuma suke kallon girman manzon Allah, suke kallon darajar manzon Allah daga cikin su ahlus sunna. Ga waɗanda suke ganin kimar manzon Allah, suka san waye manzon Allah. Kaga su suna ƙoƙari su kalli lalle me aka yi wanda ba daidai din ba. Alhamdulillah, Malam Alkasim Hotoro Allah ya saka masa da alkhairi, wala yayi iya ƙoƙarin sa, kuma ni yabon da yayi bayan abun da ya faɗa alhamdulillah duka na gamsu da wannan abun da yayi din, amma dai ya faɗi kuskure, alhamdulillah ya ce wannan kaga ga kuskuren, alhamdulillah. Haka nan kuma shi ma wannan mataimakin izalan Jos gaba ɗaya, alhamdulillah shi ma gashi gaci kum ne, ɗan Kaduna ne, gashi ya faɗa shi ma malami ne, shi ma ya tabbatar ga kuskuren nan. To ina batun cewa ahlus sunna sun haɗu, ko kuma yau kun fidda su daga ahlus sunna saboda suna kare janibin manzon Allah? Wanda ya kare janibin manzon Allah ai shine cikakken ahlus sunna. Wanda ya kare janibin manzon Allah shine cikakken ahlus sunna. Saboda haka ni ina kira ga shi Malam Balalau gaskiya ya fito ya ƙara bayani me yake nufi a cikin yana tare da ko su ahlus sunna suna tare da shi Lawal Triumph abun da yayi duka ko ina suna tare da shi, har da waɗannan kalmomi da ya faɗe su na cewa awakai ma suna da wannan, ‘'ya'yan arna ma suna da wannan, bayan siyaƙin manzon Allah da ya koro duka suna tare da shi akai, ko kuma yana nufin a'a Ba su tare da shi a nan, amma a wasu wurare suna tare da shi. To ya kamata ya fito ya haska wa duniya. Amma wannan batu da ya faɗa fa akwai hatsari a cikinta. Idan kuma yana ganin cewa a'a, har akan waɗannan kalmomi suna tare, to ya sa kansa a cikin waɗanda za a tattauna da su akan mas'alar, ya zo shi ma ya kare waɗannan kalmomin da ake tuhumarsa a kai. Saboda waɗannan kalmomi, wato Sarki Zaki, Sarki Zaki,
Na'am Shek.
wallahi muna so mutane su fahimci wannan ƙadiyya da kyau, saboda kar a zo a wautar da hankulan mutane, a juyar musu da abubuwa, ana neman abu ta gabar su yi ta yamma, ana neman abu ta gabar su yi kudu. Saboda haka abin da nake so da kai Sarki Zaki, dan Allah, ka ji ni abin da nake tuhuma. Muna tuhumar wannan jumla, jumlar da muke tuhuman nan, bayan ka kawo manzon Allah, na'am, ka kore abin da aka sifanta shi da shi bisa rashin yadda da ingancin wa'ancan hadisan. To a ina ne za mu samu wani wanda ya bi irin wannan usulubi bayan ya koren kuma ya kawo ya ce awakai, tumaki ma, tumakai ma suna da wannan, ƴaƴan arna ma suna da wannan? Wannan kaɗai shi muke nema. Wallahi Sarki Zaki, duk wanda zai hauro a nan, idan ya kauce wa wannan kalmar ko jumlar da muke batu a kai, kawai ka sauke shi ka kawo mana wani daban, sai mu ji waye zai iya zuwa ya kare waɗannan jumlolin. Su ne kaɗai abun da muke nema. Ba muna batu ne akan kar a bata wa mutane lokaci akan cewa a'a hadisai da ifai, a'a hadisai maudu'ai, hada duk ba wannan batu ake ba. Malamai sun daɗe, har malamai da na yadda da su akwai wanda sun ce da ifan. Wannan ba matsala bace, ba ita ce muke batu akai ba. Waɗannan jumlar, wannan jumlar, saboda haka da Allah a bawa mutane a dama waɗanda za su shigo duka, amma su shigo kan wannan kalmar, wannan jumlar da ake tuhuma. Mutum yana kaucewa wannan jumlar zan dakatar da shi, ba inda zai tafi. In dai wanda ya shirya ne, to ya zo ya kare wannan jumlar kawai. Wannan ita ce, Sarki Zaki. Eh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, yau ya kuri ba za ku tsawon lokaci ba. Kun ga shayi ya minti 26 kawai ne. Da na so ya kai ma minti 30, mu buɗe layi kaɗan. Kola za mu fara ba. A ranar shayi ya yi wa Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid alkawari cewa in ya zo zai ba shi dama.
Eh, babu laifi.
Haka ba mu da lokaci, amma saboda shehi ya cika wannan alkawarin san abin da sa shehi kaga ya kiya yana so ya zo ya zauna yau kenan.
Haka ne.
Baka na cewa shehi mu kai ranar Laraba, shehi ce a'a, dole ya kamata ya cika wannan alkawarinsa. To dalilin da ya sa
Sosai ma.
Ta in Malam Kabiru ya zo, to shehi ya bashi ya cika da alkawarinsa.
Yawwa, eh.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na kowa kai za mu fara baka dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kana da minti kaɗan. Cire kan kai magana. Assalamu alaikum na kowa. All right. Shehu Draman Tijjani ko? Assalamu alaikum. Cire kan mute kai magana. Shehu Draman Tijjani. Tijjani. Shehu Draman Attijani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cire kan mute kai magana.
Alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kana tare da Maulana Sheikh Ahmad Imam Bauchi akan wannan layi.
Sarki Zaki.
Na'am.
Masoyin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kara wa Annabi daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
To ina da matsalar network.
A muna jin ka. Muna jin ka, bismillah. Assalamu alaikum Baban Mahiru, kai magana kamin shi network ɗinsa ya dawo.
Eh, Sarki Zaki.
Network ne shi.
Sarki Zaki.
Shek.
Dan Allah, idan kana da numban Kabiru Bashir a kusa, ka kira shi ya hauro ya kare mun waɗannan, dan Allah. Ka kira mun numbansa, ka kira mun numbansa kawai.
Eh Allah. Shai wato a shirye kake kenan.
Ƙwarai da gaske.
Jama'a ku yi haƙuri, kaman network ɗinsa kamar ya kashe data ɗinsa, kun ga muna kira. Shai ina ga ya sha'afa.
Eh. To.
Eh shai afuwan ina kiransa, ina gani network ɗinsa a kashe, ina gani ko ya sha'afa ne yau za ka yi karatu. Shi yasa Allah ya ina gani in ka sake zama muka sa lokaci kowa.
Eh. Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa sarki zaki.
Allah kai dai ka cika alkawarinka, sa'an nan shi kuma in ba ka bari Malam Kabir dai na san ba zai ja baya ba, zai dawo, zai zo.
Eh, ba damuwa.
Eh masha Allah, masha Allah.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Insha Allah, Baban Hamid ko? Baban Hajiya ko?
Kuma salam wa haka sarki zaki.
Barka ka dai baban Hajiya, kana tare da Maulana Sheikh Ahmad Imam a wannan layi.
To malam barka da haka da fatan ana.
Yana jin kai na amsa.
To barka mai warhaka.
To ni malam tambaya na a cikin ko kuma ni na fahimtan a cikin maganan
Eh.
da ya ɗauko kiyasin zancen mu ɗauka tun daga inda ya ce Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce sai su ce kaza, sai su ce kaza, sai su ce kaza. To da ya so sai su ce kaza, sai da ya samu wani ɗan sakwanni ya ɗan shigo. Da ya shigon na sai ya ba da wani umarni kallon ku je ku gani. Bai ce ni a nawa ku fahimci abin da nake so a ce sarki zaki.
No, yi maganan ka, kaka damu, kai maganan kaka damu. Bismillah.
To da ya ce sai su ce kaza, sai su kawo wannan kiyasi kaza, ta da ya dan wani sakwanni ya shigo, bi ma'ana maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake korowa ya dan tsaya a wajen, zai shiga wani magana can daban. Sai ya ce ku je ku gani, ya kamar ya ba da wani umarni yanda ana haifa tumaki da shi. Bai ce ku je ku gani yanda aka haifa manzon Allah haka ake haifan tumaki da shi ko ka ya ba da wani umarni. Yanzu umarnin nan da ya ba da mu je mu gani, in muka je muka samu abun nan kaman alal misali shayi, in muka je muka samu wani irin kafuri da wannan shayin nan an haife shi da shi, sai na ce mai kamar alal misali, ina ba da misali, ina son a fahimce ni ko da na yi
Okay, a fahimtan ka, ya kuri fahimce ni nan, a fahimtan ka. Abin da kake son a shai ya fahimta, bi ma'ana wannan kwatancin da yake bayarwa a kwalli tumakai na da shi, shayi kuwa, wato ba yana kwatantawa da annabi ba ne, a yana maganan wani abu daban yake yi.
Yana ni saboda ni a cikin magana ban ji inda ya ce yadda aka haifa manzon Allah haka aka haifa 'ya'yan tumaki da 'ya'yan, bai kawo sunan manzon Allah kai tsaye ba, ya ce yadda
Yawa.
Eh, kana da daman kai wannan fahimtan ka, maganan ka gaskiya ne.
To assalamu alaikum. Kana ji dan uwa?
Eh, haka aka haifa 'ya'yan tumaki ko 'ya'yan
Amma ya haƙuri, a shayi zan roke shayi. Kai ma mu roke don Allah ku bani minti ɗaya mu sake sa wannan bidiyo ke wala Allah ka
Eh.
Yawwa.
kuma duniya su ji.
Eh, ba damuwa. Ba damuwa.
Bismillah.
Wanda ya dura ashar ya ce annabi yana ashar, ƙarya yake, annabi baya ashar, amma annabi yakan. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan.
To assalamu dan uwa kaji?
To, ko
Kaji?
To inda nake na malam.
eh to yanzu
Yawwa, to da Allah kaɗan saurare ni kaɗan kai ma ka ji, ka yi haƙuri. Ina muna so mu fahimci abun kuma tsakani da Allah muna neman tunda kaga da batun ɓangare ake ai ba a ɗauko wani daban wanda kawai saboda jin haushinsa aka ce shi ya faɗa ba, babu ko? Kaga dole shi ɗin dai aka ce ya faɗa. Haka ne? Na'am?
Na'am malam, ina jin ka.
Eh san Bala ya ce wai maganan da Malam Lawan ya faɗa haka su duka suke.
Yawwa, to da Allah to point
A kai su duka suke.
yawwa.
A
Eh, kana ji na sarki zaki?
kore maganan ba haka ba ne, amma shi kuma ga kowa na kan haka. Haka ya
Yawwa, eh, kana Kana ji ko, Sarki Zaki?
Gani dai ba zan doke shi misali kaman zagi, zan doke shi kaman sulu adab ne. Gani dai.
Eh, haka ne. Kana ji na, dan uwa?
Na'am, ina
Muna so kai ma ka fahimta. Kaga yana batu, yana ƙoƙarin ya kore waɗannan sifofi da aka jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma kaga sifofin nan, kaga ai ba munana ba ne, sifofi ne waɗanda suke kyawawa. Yau ka kaddara ma sifofin nan kai a wajenka baka amunta da su ba ko baka yadda akwai su ba, amma dai kaga ai kyawawa ne da aka jingina su ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai ka kawo kai tsaye, sai ka kawo kace in wannan ne, kaga kenan tumakai ma suna da wannan kaza, ƴaƴan arna ma suna da wannan. Wannan comparison din shine inda aka kawo misali ko kamanta wanda ake batu din. Kuma a tashbihi ba ana nufin sai ka ce wai kaza kamar kaza shine kawai ka yi tashbihi ba. Idan ka koma ko a ka'idar malaman balaga, akwai abin da suke ce maka tashbihu tamthil. Idan ka zai wajen tashbihu tamthil ɗin nan, kai akwai inda ma suke cire adat tashbihi din gaba ɗaya, amma kuma yana nufin tashbihi ne. To haka nan akwai wurare daban-daban wanda idan ka je ka koma zaka ga wato a ka'idan tashbihi yake tafiya, ba wai sai ka ce kaza kamar kaza ba. Kawai a bisa yadda ka kawo kwalli a wajen manzon Allah, ka kawo kwalli a wajen tumakai, ka kawo kaciya a wajen manzon Allah, ka kawo kaciya a wajen tumakai, ka fahimci batun. To kaga wannan misaltawa ce. Saboda haka abun da nake so da Allah ka dan fahimta, a nan ne aka samu su'ul adab, rashin ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila da Allah ka fahimci abun da kyau, da kyakkyawan fahimta. Kuma idan ka lura, shi Malam Balalau a inda ya zo ya ce duka Ahlus Sunna suna tare da shi akan wannan, kaga shi kansa wannan batu ne na kuskure yayi, tun daga Alkasim Hotoro nan kowa ya sani. Ni a wuri na Alkasim Hotoro ya fi ma Balalau ilimin addini, ya fi shi ilimi. Eh, ni a wajena ya fi shi ilimin addini. So a kaga Alkasim Hotoro kuma ka duba. Eh, to Alkasim Hotoro kuma kaga ai ya gano kuskuren da kuma kaga ai ya fi Malam Balalau ilimi, ya fi shi ilimi. Sannan idan ka koma kuma ga mataimakin Izalar Justin nan, mataimaki wannan Riga Cikum ne ko, kaga shi ma ya fito yawa, eh, shi ma kaga ya fito ya ce ga kuskuren karara. To kaga idan kana tuhumar wasu suna yi don bangaranci ne, kaga ba za ka ce waɗannan don bangaranci. Kaga hakika kuskuren Malam Balalau da ya zo sai ya ce to akan kaza da ya faɗa ɗin nan gaskiya akwai gyara, alal akalli ya ce akwai kuskure a wajen, amma shauran wurare da kaza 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 muna tare da shi 100% a wajen. Kaga alal akalli kaga ai yayi tafsilin abubuwan. Amma idan ka zo ka haɗa ka ce duka abin da yake kai kuna tare, har da kurakuransa kenan, ko kuma shi Malam Lawal Triumph ma'asumi ne baya laifi, ko kuma shi wankakke ne duk abin da yake ba kuskure a ciki, kaga wannan babban hatsari ne ma fa. Faɗansa cewa wai duk abin da Malam Lawal Triumph yake kai suna kai, wallahi babban hatsari ne. Ya mayar da shi ma'asumi ne, ya mayar da shi wanda baya kuskure kenan. Ai wannan babban hatsari ne ma maganganun sannan ga duk wanda yake da ilimi. Allah ya kiyaye. So waɗannan su ne, ɗan uwa, da ina fata ka fahimci da Allah matsalan nan da ake batu a kai.
Saura mu kamar minti 8. Ɗan uwa, kana da minti 1 kuma ka sake, na ga za ka yi magana.
Na gode. Bayan haka malam, na ji kai magana kan Sheikh Malam. Kaman wani magana da Malam Makare, ya kamata shi Malam Balala a ko kuma ya fito ya yi ƙarin bayani me yake kaman
Ni ma na faɗa. Ni ma na faɗa. Ni ma na faɗa. Ya kamata ya fito ya faɗa, in ba haka ba hatsari ne maganan sannan na faɗa.
Ya kamata ya fito ya yi ƙarin bayani me yake.
Yawwa, gaskiya, amma kowa ya san wannan maganan da ya faɗa wallahi akwai kuskure a kanta. Kowa ya san akwai kuskure akan wannan maganan da ya faɗe ta. Amin, Allah ya samu dace.
Yake nufi da haka. Ina ga wannan adalci kenan.
Masha Allah.
Bai kamata a yanke mai hukunci kai tsaye ba.
Eh, shi yasa ai na faɗa yanzu ne ma nace ya kamata ya fito ya ƙara fayyacewa.
Ba wanda ya yanke mai hukunci akan abin da ya faɗa, shi malam yake faɗa, kwantar da hankali.
Yawwa.
Ai malam ya ce wai in ya ce abin da Malam Lawan ya faɗa su duk suna kai. To kaga A malam ya sunan shi nan, Kasim Hotoro, shi ba kai ba haka yake kai ba.
Yawwa. Yawwa.
Kan Burkacuku ba haka yake kai ba. To kaga inda aka to ba wanda yanke masa shi ma wannan. Shi malam ya ce in dai yana kan malam abinda Malam Lawan ya faɗa, to shi dai ya zo ya karu kan wannan zaman mukabalan da za a yi da shi Malam Lawan.
Yawwa.
Amma kaga jin maganan ka yanda za ka yi maganan, wala Allah kai nakan da wanda ya zo ji ka ga shi ya twist magana, a'a ai ga maganan da ake dora wa shi Malam Balalau. A'a, ana masa hukunci akan abin da ya faɗa ne kawai, abin da kawai shi. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi baban aji. Kola na uku, Muhammad M Muhammad, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Eh, kana tare da shi, kana da minti 1, ya haƙuri.
Ni ban da tambaya.
Na.
Sai gaisuwa zan kawo muku, sarki zaki, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara kusanci.
Amin.
Sai su Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara kusanci.
Amin.
Allah ya saka maka. Umar MK, assalamu alaikum. Umar MK, good.
Alaikum salam, sarki zaki.
Na, bismillah.
Da an fatan an wuni lafiya, shehi, an wuni lafiya.
Lafiya kalau.
To lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah. Masha Allah. Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. Amin.
Gaisuwa ne nake muku gaisuwa.
Masha Allah, mun gode. To assalamu alaikum. Masha Allah.
Na ji daɗi yawa, na ji daɗin wannan zaman da aka yi.
To Malam Mu'az Alkaulaki, assalamu alaikum.
alhamdulillah.
Alaikum salam.
To karata da Maulana Sheikh Ahmad Imam akan wannan layi.
Sarki, ya gajiyar mu.
Amma lafiya kalau.
Sannan mu da ƙoƙari. A alhamdulillah, kamar yadda muka ji Maulana ya zuba karatu, lalle mun saurari Maulana tun daga farkon karatunsa, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
To sarki, cikin minti 1 da nake da shi, abin da ni a tunanin zan faɗa kamar yadda abin da Maulana ya faɗa ne. Na ganin wannan tattauna shi da yawa, kusan yana daga cikin matasa wanda a Facebook ni ma har kusan kyautan ma kuɗi na sa, ni ba kowa bane, almajiri ne, bani da kuma komai. Na sa kuɗi a irin maganan da Maulana ya faɗa cewa kan abubuwa guda uku da ake tuwar Malam Lawan da shi, ni wallahi na sa dukkanin ɗalibansa, har yau na kasa samun amsa irin tambayan da Maulana yi kan cewa an haifi manzan Allah, yana cewa tuma kai da shauran 'ya'yan arnawa, iyazu billahi. Na ce in aka kawo mana maganan malami kawai a matsayin mu na masu neman ilimi, mun karu da shi, mun yadda zan ba da kyautan idan kuma na yadda zan koma akidan shi na malamin. Sannan kuma sai magana, akwai wata baitin da ya jawo ma still a diwani, duk da na ji Maulana bai tattauna akan shi ba, marartu kuma sun dage akan wai a diwanin Maulana Shehu ne aka rubuta ga mun ce in aka kawo mana baitin shi ma mun sa kyautan kuɗi ko mun yadda. Ga abubuwa dai da yawa, gaskiya muna goyon bayan Maulana, kuma har ila Maulana in an wanda ya amsa wannan tambayoyin da kai mu ba ka zo kai ta mana surutu ba, kawai ka ce gashi wani magabaci ko Ibnu Taymiyya ne, ka ce mana ga irin yanda ya taba ba da wannan cikin littafi kaza, sannan kuma kwarkwata gashi nan a littafi kaza, ga kalman kwarkwata a ciki, ka zo ka gaya mana yadda Maulana ya faɗan nan, muna goyon baya ga ka. Duk kuma wanda ya kai muna da zamu masa wannan kyauta. In sarki yana buƙata, zamu ba da namban wayan mu. Wanda ya kawo wannan tambayoyin da Maulana yin, wallahi ni ba kowa bane, ni almajiri ne, amma kowane tambaya guda ɗaya da Maulana yayi, na sa ₦10,000 duk wanda ya kawo ta kawai cikin littattafai, ba sai an in sarki an buƙata sai in ba da namba na a rubuta.
Mun gode. Eh, kira namban ka, insha Allah za su kira ka.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Na 36 45 48. Mun gode sosai Maulana, Allah ya kara lafiya.
Masha Allah. Mun gode, Allah ya saka.
Amin ya Allah.
Okay, don Allah ba mu da lokaci, na ga masu kira da yawa, kuma mu ba na ƙarshe wannan dama, sauran don Allah ku yi haƙuri. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Nura Hassan.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki.
Na Malam Nura.
Da shehu mu. To sarki zaki, ɓangaren da iyalai da uwaye da sauran dai ya gaba ɗaya waɗanda muke tare da sunan da kuma na waje.
Na'am.
Muna fata Allah ya shirye shi mu, kuma Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka gaba ɗaya.
Amin ya rabbi.
Gaskiya shehu shi rayin gaske ɓangaren su kare da suka yi ma shugaba Manzon Allah sallallahu alaihi
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam, Allah shi karɓi ibada.
Amin.
Amin.
Sai kuma ɓangaren Malam Lawal, wato gaskiyar magana da shi da magoya bayan shi gaba ɗaya da shawarar abu guda sun kai, sun ka komo ga Allah, sun kai istighfari, sun ka roki Allah shi yayi musu kurakuran nan. To ni na ganin mai sauƙi da ya yi sauƙi su kuma shugabanni waɗanda na shiga fama a kare shugaba. To da kusan haka an kai da an hutar da kowa an yi kuskure. Ni ganin ni kai wannan girman kai bai yi ba ga al'umman musulmi. Mu mun sha ganin irin waɗannan abubuwan, sai ka ji mutum da bayan ya fahimci ya kuskure dawo cikin lokaci ya ce ya tuba ga abin da ya kuskure. Ni na ganin da wannan an kai da ya yi sauƙi.
Na'am.
Har Allah su dawo bisa ga hanyar.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Ni iya fahimta ta har yanzu su dawo bisa ga hanyar ta tuba ga wannan kuskure da aka yi, tunda mutum ko dai jahili na bai taba karatu ba. Ya san shugaba ya yi ƙarfin a mai wannan kwatanci. Kawai a dawo a dibi girma Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
A janye wannan maganar. Wataƙila ɗan Allah da iko ne ya yahe musu, ya yahe musu. Amma mu dai ta nan ne na san da an yi mai sauƙi na sai ka ji abin ya kwanta. Allah shi sauwake kuma Allah ya ta gaba ɗaya.
Haka ne.
Sarki zaki, Allah shi muku albarka.
Amin, amin, amin. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. To, jama'a za mu ajiye nan, ba mu sani ba in shehi zai iya ɗauki wannan magana na ƙarshe da zai yi, ya ɗauki kamar minti 3, kai ya wuce 3 a kan magana na Shak Nazifi Alkarmawi da jama'a suke faɗa. Me fahimtanka akan wannan zancensa da ake faɗa? Uku.
To alhamdulillah, kafin in zo kan batun Sheikh Alkarmawi, lallai wannan gabar da muke ciki, mutane su dinga yin abubuwan nan dan Allah.
Eh.
Farko abun da aka fara bijirarwa, an fara bijirar da ishin Malam Lawal Triumph akan ga kurakuran da yayi, ya kamata a ce an janye wannan. Wannan kuma zai ba da ƙofa na wanda duk yake irin wannan shi ma ya zo ya janye wannan, haka ake yi. Amma babban matsalar ita ce, kai yanzu naka wanda ya yi irin wannan kai baka ce ya janye ba, kuma yanzu kana kallon na wani akan shi ma ya janye. To yanzu abun tambayar a nan ita ce, ka yadda na wancan laifi baka yadda na wannan laifi ba kenan? Wannan ita ce batuna na farko. Amma dai batun da nake yi dan Allah a saurare ni, zan zo in faɗi matsayana a kai. Pes Lawal Triumph na je yana batu akan cewa shi wato a minti nawa ne, a minti nawa ya ce wai zai ba da amsa. Sorry, na dan manta ne sarki zai shi zai sa in tambaye ka. Wata taba jin inda ya faɗa ya ce shi ba sai an bashi minti nawa ba?
Eh, kamar minti 5, minti 5.
Minti 5 ya ce.
Yawa, ya ce wai shi minti 5 ma ya ishe shi. To wallahi tallahi na yi rantsuwa, na yi rantsuwa, na yi rantsuwa da Allah da girman Qur'ani ba zai iya kare kansa a shekara 100 ba. Saboda haka waɗannan kalmomin da ya faɗe su kawai kuskure ne, ya fito ya janye, ya janye, ya fi masa sauƙi. Mu dawo kan abin da ya shafi abin da shi ma Alkarmawi yayi. Wannan babban kuskure ne, ni a fahimta ta babban kuskure ne, kuma yana da kyau irin su Malam Alkarmawi ga tsakani da Allah su janye, ya fito ya janye shi ma a irin waɗannan kalmomin. Wato yana da kyau mutane su fahimta akwai wasu abubuwa da zaka zo ka faɗa a game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akan kalli kalmar zahirin maganar abun da ka faɗa ne, zahirin abun da ka faɗa. Yau ko a ce akwai wata manufa a ciki kai da kake nufi, to zahirinta ba daɗi, zahirinta ba sauraronta ba zai yi kyau ba. Yanzu abun da nake so in kawo mana a nan shine, ga wannan mutumin da ya kama hanyar tafiya, yana cikin tafiya tare da raƙuminsa abinci a kai, sai raƙumin ta ɓace masa, sai ya koma gindin bishiya saboda ya ɗebe tsammanin samun raƙumin. Kawai sai ga raƙumin a gabansa, saboda tsananin farin ciki sai harshensa ya riga abun da ke zuciyarsa, sai ya ce ya Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka. Kaga hadisin sai ya ce akhta'a min shiddatil farahi, yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. Kenan wannan ya gwada maka da ganganci yayi ba za a ce akhta ba, sai dai a ce kafara, yayi kafurci ko, amma saboda me harshensa ne ya riga. So saboda haka abin da nake so da Allah mutane su gane, wannan batu da shi Malam Alkarmawi yayi ga waɗanda suke ƙoƙarin su kare waɗannan maganganun suna ɓata wa kansu lokaci, wannan babban kuskure ne, kuma shi ma ana buƙatan ya janye waɗannan zantuka kawai, ya janye su.
Magana ta gaskiya, duk wanda zai zo ya faɗi wannan akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi kuskure, yayi kuskure, yayi kuskure. Yawa, iyaka abinda muke faɗa kullum ga waɗanda suke faɗan haka, galibi wani abu ne suke so su isar ko wani abu ne suke so su faɗa, sai harshen su ta zo ta hau kan wani abu daban. To saboda haka idan haka ya faru, to abin da ya kamata kawai mutum ya yi ƙoƙari ya janye, mutum ya yi ƙoƙari ya tuba, mutum ya yi ƙoƙari ya kawar da waɗannan. Amma wallahi babu wani tawili da za ta iya kare waɗannan maganganu. Dukkan wani abu na abin da ya shafi fassarar mafarkayya gurgudu, idan kana bin littattafai na bayin Allah, ba za ka taɓa samun irin wannan kaifiya, irin wannan magana ba, ba za ka same ta ba. Ya kamata mutane su fahimci wannan, babu inda za ka kare wannan magana ɗin. Saboda haka ita ma ta Alkarmawi, da Allah da girmamawa a isarwa ga waɗanda za su iya isar masa, da Allah ya janye waɗannan kalamai, ya janye su. Ba sa doron ilimi, ba sa doron abin da za a gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kawai shine gaskiyar magana. Kuma kowane ɓangare wanda suke irin waɗannan su janye kawai, su janye, su daina faɗan komai akan manzon Allah. Annabi akwai abun da idan ka faɗe shi, kana dawowa kai kanka idan ka yi tunani zaka ga cewa fa kai abun yayi su'ul, akwai su'ul adab a cikinsa. Wallahi ko wani abu kake nufi a ciki, zahirinsa ba daɗin ji, ba daɗin sauraro, babu. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk inda zaka kawo annabi ka kawo dabba a jikinsa. Dabba fa na tawaya ce, dabba akwai na ƙasa, kaga akwai na ƙasar hankali a dabba, akwai na ƙasar hankali. Sannan dabba sifarsa, halittarsa ba irin na ɗan adam ba. Kaga Allah cewa wa laqad karramna bani adama, mun karrama ƴaƴan Adamu, haka Allah ya faɗa. Ita kuma wannan dabban kaga a taƙaice ana yankanta idan ta tabbata daga cikin wanda suka halatta a ci, to ana yankanta. Dan adam ka zo ka danne dan adam ka yanka, kaga ba zai yiwu ba ko misali. To ana yankanta kuma ana cin namanta. Dan adam ba za ka banta su da hankali. Idan kana neman cikakke a hankali, akwai irin ma'aiki ne? In kana neman cikakke a hankali, ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In kana neman cikakke a sura da sifa, ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In kana neman wanda zai ɗauki dukkan wata sifa ta kyautatuwa da kyau, ba irin manzon Allah. To ya za ka ɗora wani sifa na dabba ko wani abu akan annabi? Ko mafarki ne, wannan sunansa shedan ne. Ko mafarki ne shi wannan su ne kawai abin da zan faɗa da fahimta na akai, sarki zaki. Amin, amin.
Allah
Amin ya Allah, barakallahu fi.
Allahu in shi ya sake zama za a zauna da Kabir
Eh, barak. Eh. To to.
Sheikh Kabir Bashir. Yanzu haka shai ya dan cika, ya di cika alkawarinsa.
Wannan shi ne gaskiya.